Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Warning, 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 warning. Yan uwa yan crypto, ina da exchanges guda biyu da nake so in yi warning ɗinmu a kansu. Na farko akwai Hit BTC. Hit BTC tana da matsaloli fiye da yadda mutane ba sa tsammani. Na daɗe ina so in yi wa mutane yan uwana bayani saboda ita Hit BTC, in ka bincika za ka samu price ɗin wasu cryptocurrency ɗin is far different with others exchanges. So hakan ya sa na ji cewa ya kamata in sanar da 'yan uwa cewa Hit BTC fa tana da wasu sharuɗa da dokoki da wallahi ɗan Najeriya bai isa ya bi wannan dokokin ba. 'Yan Amerika ma ba sa bi. Kuma idan ka kawo waɗannan documents ɗin da duka suke buƙata, to fa ba za ka yi ta magana, za ka yi ta magana, wannan highest waɗannan kuɗaɗen naka ƙarshe sai dai ka yi haƙuri da shi gaskiya. To a zahirin gaskiya wani ne akan ɗan uwa da su kula sosai wace irin exchanger suke amfani da shi, wani irin exchanger ya kamata su yi amfani. Shin idan kai rijista exchanger, rijistan ka ya kasance successful, the first thing abin da ya kamata mu yi shi ne secure your money and know how you can return your money back. Get me right. Number one shine copy your UID or ID. Wasu exchanges suna amfani da UID, wasu kuma suna amfani da ID. Kamar Binance tana amfani da ID, kamar KuCoin tana amfani da UID. Good. So idan ka copy wannan UID din, yana da kyau ka ajiye shi safe. Ka copy username da password, ka ajiye safe. And then the second exchanger ita ce, akwai wata exchanger zan rubuta mana ita a gefen screen, kuma wannan exchanger din ita mata 'yan Ghana ne, but ba bai dace kwata-kwata ka yi amfani da ita ba. Strategies ɗin da suke amfani da ita a wannan exchanger din shi ne za su suna amfani da layin wayanka da ka ɗora as an SMS verification, sai su yi swapping, kamar restricting suke yi. Akwai hoto da zan aje mana, wannan hoton kai tsaye za su yi amfani da wannan SIM swap su swapping ɗin duk kuɗin da ke cikin wayanka. Za su bibi duk wani SMS su tracking ɗinsa, su hana ka cire komai, sannan za su zara duk abin da ka sa a cikin wannan exchange ɗin. So please, please, yan uwana, we have to be very careful, we have to take note. Dan Allah, ba ma son yan uwa su faɗa hannun miyagu. Daman ƙoƙarin da muke ta kenan akan researches ɗin da muke ta yi kenan. So dan Allah, we have to be very careful, we have to be very vigilant. Yasa muke ta faɗa idan mutum ya kuskure a cryptocurrency sai ya ji ya kawo mana shawari, ya zo neman shawari, mu ta masa faɗa, mu ce me yasa, me yasa, ya ɗauka cewa kamar mun fi shi iyawa ne. A'a, roƙi Allah zai baka nasara. Sannan ka rage kwaɗayi, ka roƙi Allah ya rage maka kwaɗayi. Allah ya sa duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah, ka yi shi domin sa, ya kare zuciyarka daga halaka. Da haka waɗannan exchanges ɗin guda biyu, Hit BTC, I know some of our Nigerians are using it. So please, don Allah mu daina kwata-kwata. Kana da kuɗi a ciki ka cire, domin ina amfani da Hit BTC, but a ƙananan bincike da na yi, sannan a manya-manyan sauran exchanges da ya kamata a ce mun yi mu'amala da su, cika bai dace ne amfani da wannan exchanger ɗin ba. So please, this is a warning. Dan Allah kar a manta danna mun liking da kuma danna mun subscribing, hitting button na wannan ƴar ƙararrawar. Da zarar na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye YouTube za su sanar da kai cewa na ɗora sabon bidiyo for new updates.